Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji wasu al'amura masu muhimmanci waɗanda suke faruwa a halin yanzu tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Libya, wanda babu shakka a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna Allah wadai da abubuwan da ƙasar Libya take wa mutanen ƙasar Nijar ɗin a cikin ƙasar Libya, duba da irin yadda suka tabbatar da cewa a yanzu haka an tsani baƙar fata. Haka zalika kuma a kodayaushe mutane da yawa suna kira ga shugaban ƙasar Nijar akan ya kawo ƙarshen wannan lamari na cin mutunci da ake wa mutanen ƙasar Nijar a cikin ƙasar ta Libya. Waɗannan labarai da za mu kawo maka labarai ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar da ƙasar Libya, duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa idan har ba a samu daidaito tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Libya ba, to tabbas lamarin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duba da irin yadda mutane da yawa suka san irin yadda ake azabtar da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa hakan fa bai dace ba. Haka zalika kuma hakan ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki tun da wuri, duba da irin yadda wasu da yawa suke kiraye-kiraye a kan shugaban ƙasar Nijar ɗin akan ya zo ya ɗauki mataki akan yadda ake yi wa mutanen ƙasar Nijar a ƙasar Libya. Wasu da yawa suna ganin cewa fa wannan lamari dama ba tun yanzu ya fara faruwa ba, domin kuwa wannan ba shi ne karo na farko ba da mutanen ƙasar Libya suka wulaƙanta mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. A kwanakin baya ma, mai sauraro, idan har kana bibiyar labarai, za ka tabbatar da yadda mutane da yawa suka fito suna ƙorafi akan yadda ake kamo mutane daga cikin ƙasar Libya a koro su zuwa ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka, mai sauraro, wannan lamari ma lamari ne wanda ya kamata a ce a duba, domin a yanzu haka su ma fa mutane suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya irin yadda ake musu. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na yi magana ambassade kin Libi, 'yan kare gwamnati sun hito sun yi tasu magana. To, ni dai ina bisa kan bakana na cewa abin da ambassade ta yi a Libi bai kamata ba, kuma cin zarafi ne, kuma légitimité su ya zube. Kamata ambassade kenan a rufe ta, tun da mission kin da aka kasu su yi sun ci amanan aikinsu. Ga masu kariya, yau insha Allah a ƙarfe 4 agogon Niamey, yau vendredi kenan, ranar 5 ga wannan wata na Juin, ku zo gidana Abubakar Mara duka gaba ɗaya, ko ma'aikatan ambassade a Libya, ko ma'aikatan ambassade a duka inda suke a duniya, ko ma'aikatan ministère na affaires étrangères a duka suke a duniya, ko ma'aikatan CCR ta Niger wanda aka ɗauke su su gyara diplomatie mu ba su gyara ba. Ni Abubakar Mara na ce ambassade kin Niger a Tripoli sun ci amana aikin su, sun ci amana 'yan ƙasa, sun raina hankalin 'yan ƙasa, kuma ya kamata a ƙa'idance a rufe su tunda légitimité su ta zube. Ni na faɗi haka kuma ina bisa wannan magana. Duk wanda yake gani yana iya kariyan wayannan ofisoshin Yau ina jiran ku a live kenan a bisa TikTok. Takardar ambassade kin Niger a Tripoli da suka hito, na ce takarda ce wanda sun ce ma 'yan Niger da suke Libi, ku tahiyanku, ku yi ta kanku. Babu ruwanmu da ku, ku je in kun mutu ko ma menene ya faru, dimanche mu haɗu, yana bisa kan bakana. Wanda ya ga yana iya kare takardar da ta hito da signature kin ambassadeur, wanda ya ga yana iya kare ambassadeur kin Niger a Libi, bayan ni na ce légitimité shi ta zube, yana cikin yau ya tabbatar da cewa shine ambassadeur a cikin Niger a duka duniya, wanda ya nuna da cewa bai damu da 'yan ƙasa ba, bai san aikin shi ba, kuma soji ne. To wanda ya ga yana iya kare wannan abun, ku zo yau a live a gidana yau kinnan. Mu yi live, aje kamera, ka yi bidiyo, ka soki wannan, ka zagi wannan, ka maida ma wannan raddin, ka ce wane yana menene, c'est facile. Kowa na da téléphone, kowa yana da internet, kowa na iya saukewa. Amma ku zo mu yi hira direct, face to face, cikin ilimi, cikin mutunci, ba wai wani cin mutuncin wani za mu yi ba, cikin ilimi ne. Zan mu yi argument mu gani, 'yan ƙasa su sani na cewa ma'aikatanmu ba su san gaskiya. So suke kawai in suna abin kirki mu yaba su, in kuma ba su yi abin kirki ba muka hito muka kalubalance su, wai su ce mun ɓace su, mun yi wane ne, su sa wasu mutane. To daga ma'aikata ina ƙara maimaitawa, daga Affaires étrangères gaba ɗayanta, ma'aikatan yanzu da na da, da wanda ma suke son su je su ɗauki aiki a Affaires étrangères, da dukkan ambassade kinmu gaba ɗaya. Ministar Yaou Sangaré ya ce muna da ambassade 42 ko 44. Wasu akwai ambassade a wurin, wasu chargé d'affaires, wasu consul, kuma akwai ma'aikata da yawa cikin su duka gaba ɗaya. Ina ƙalubalantan ku, ku zo. Ni Mara na ce ambassade a Libi ya kamata a rufe ta, ta ci amanan aikinta. Duka ma'aikatan ambassade kin Libi, daga ambassadeur har duka sauran ma'aikata gaba ɗaya, da kuma wasu 'yan haut conseil kinsu, da kuma duka wanda suke kewaye a kusan ambassade kin Libi suna kare su ko sun yi abun banza don a jefa musu wasu kashi su je su yi ta gaigaya don a kare su, a ba su takardu su kare kasuwancinsu. Idan kuna ga kuna iya kare wannan ta ambassadeur kin Niger a Libi da ya hiddo, ku zo a live. Zan buɗe live, zan jira ku. Kuma 'yan ƙasa duka ku zo don mu san ina gaskiya take. Sai mu haɗu da ku insha Allah. Allah ya sa mu dace. Juma'a Mubarak, da fatan kun yi sallah lafiya.
حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. والله يا حكومة الدبيبة حرام عليكم، أقسم بالله، أقسم بالله حرام عليكم. هذا اللي صايرنا مكتوب من الله عز وجل، الله غالب، نصيبنا هيك، بس حرام عليكم، والله حرام عليكم. وبنوجه كلمة للي يصوروا في جبل عرفات ويصوروا في مكة ويصوروا الحكومة ولا أشبه من الطرف الثاني، مش لازم ذكر الأسماء، لعلمكم بس. أنت تقول لبيك اللهم لبيك، ويرد عليك ربي عز وجل يقول لك لا لبيك ولا سعديك. الناس قاعدة جيعانة ماشي للحج. أقسم بالله كنت في السوق مبضع، أقسم بالله المفروض ما نعاودهاش، لكن الله غالب. جاني واحد في راجل كبير في ودني قال لي والله ما عندي باش نشري شيشة زيت، قسما بالله وحق البيت اللي مشيت له، شيشة زيت، شيشة زيت، مش خروف، مش خروف، شيشة زيت. قلت له خود، والله مش إني رياء، قلت له خود اللي يعجبك وتعال وراي. قسما بالله وليد جارنا بوه ما عندهاش، ما نزلتش الحوافظ، ما نزلتش المنح ولا شنو تقولوا لها هذه. قلت له شنو أبوك بياخذ خروف؟ شوف شنو قال لي، قال لي حتى الدجاج يشكروا فيه. حي صغير.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ɗauki ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda suke zaune a ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa kowane ɗan ƙasa fa yana kishin ƙasarsa, haka zalika kuma yana kishin yadda mutane da yawa za su faɗi maganganu akan yadda ake samun ci gaba a ƙasar. To a yanzu haka fa wannan ci gaba da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar Wasu da yawa suna ganin cewa ci gaba ne wanda ya kamata a ce shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙarshen wannan lamari waɗanda ake cin mutuncin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya. Kuma mai sauraro, ka san cewa hakan sam-sam bai dace ba, domin kuwa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar kamata ya a ce a tarbe shi kuma kada a wulaƙanta shi, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa fa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar baya ƙyamatan mutum, domin kuwa za a ga cewa wasu da yawa suna shiga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin kuma su nemi abinci, haka zalika kuma su zauna a ƙasar ba don komai ba illa su samu rufin asiri, kuma haka zalika kuma su rufa kansu asiri, kamar yadda mutane da yawa su ma suna bayyana hakan, suna yaba wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar yadda suke zaune da mutane lafiya. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan har ka taɓa zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka shaidi ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda take zama da mutane lafiya, kuma ba ta ƙyamatar duk wani wanda ya shigo cikin ƙasar Nijar ɗin domin ya samu rufin asiri, ya rufa kansa asiri kuma ya nemi abinci. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin mutane da yawa fa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce an kawo ɗauki, haka zalika kuma an kawo ƙarshen wannan mummunan al'amari da yake faruwa a halin yanzu na yadda ake cin mutuncin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Libya. Muna so mai sauraro ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.